Sheikh Aliyu Yaya Hammari ya gabatar mana da fefa wanda ta kasance shimfiɗa ne ga abin da zan yi insha Allah. Allah ya saka mishi da aljanna. So mu ɗauka cewa, ok, da farko tukun fefan da zan gabatar ni ma da Turanci na rubuta ta, to zan yi ƙoƙari dai in fassara ta. Fefa ta ƙunshi rabe-rabe kamar haka. Za mu ga meye ne ma'anar auren, sannan rikicin aure, sannan rabe-raben rikicin aure, sannan za mu kalli me yake jawo wa'innan rikice-rikicen da kuma matakai, wato levels na rikicin. Sannan insha Allahu za mu kalli menene salo-salo da ma'aurata suke amfani da shi, wato kamar model na magance matsalolinsu. In ka kalli kowane gida za ka ga yadda su suke magance matsalolinsu ya bambanta da na saura. Sannan meye tasirin rikicin idan ba a sasanta su ba, musamman idan rikicin ya kai ga mutuwan aure, meye tasirinsa gare ka, gare ta da kuma 'ya'yan da aka haifa. Sannan za mu ga meye ne shawarwari, mafita akan abin da muke gani insha Allahu in an yi za a samu mafita akan matsalolin. A ƙarshe, shafi na 5, akwai wasu tambayoyi guda 32 wanda ko bara mun yi amfani da su, ko bariya kai, to bana ma muna sake amfani da su insha Allahu. Ina so masu sauraro, masu kallon mu a ko wanda participants suke nan, ko dai mutum bai da aure, ko kuma mai aure ne, ko mai aure mata ɗaya, ko kuma a'a wanda ma yake da aure fiye da mata ɗaya, ko kuma ke kaɗai ce, ko kuma kina da kishiya, duk abin da za mu faɗa zai iya zamantowa ya yi amfani. Malam ya yi magana akan wasu ƙa'idoji. To mu ɗauka cewa an samu alwali mujbir, an yi auren, kuma gun neman auren duk ƙa'idojin da malam yake faɗa za a tantance, an tantance. Har ma nakan ƙara wa ɗalibai na a hall, nakan ce idan an zo ana neman aure, mai neman auren shi namijin ya ɗauka cewa kamar yana yin course ne, ko dai certificate ne ko diploma ne, yana so ya karanta wa zai aura, ita ma ta karanta waye za ta aura. Haka zai sa kamar karin magana ne, zai nuna cewa eh, wanda ka aura ka san wa ka aura, ba za ka auri mutumin da watakila bayan wata 3 za ka fara nadama ba. So nakan ba su wani misali akan halayya, haƙuri. Me za ki iya faɗa? Kina mai da hankali akan haƙurin mutumin da za ki aura, kai ma kana iya mai da hankali akan yaya haƙurinsa yake. Akwai abokinmu lecturer, mun haɗu da shi ran Alhamis, sai ya ce zai tafi Abuja. Ran Juma'a sai na gan shi, sai na ce yaya? Sai ya ce ai an fasa auren. Me ya faru aka fasa auren? Rikici aka samu tun kafin ɗaurin auren. Kafinta ya zo ana aiki a gidan amarya, sai kafinta ya zunguri ango, lokacin ango kuma ya shigo, sai ya zungure shi da itace, da katako, ba da sanin shi ba. Yana juyowa sai ya mari kafintan, dama yaro ne, yaron kafintan. Sai aka kira yarinyan, to ki zo fa ga mutumin ki nan ya zo har ya mari kafinta. Tana fitowa ita kuma irin da ɗan tsaurin magana haka, habawa ne, ya za ka zo gidanmu ka yi haka? Sai wanke ta da mari sai da ta faɗi. Shine sai iyaye mata maza maza sai aka kira uban cewa fa gashi fa ka zo. Yana zuwa yayi rantsuwa cewa Allah an fasa auren. To sai ku aka fasa auren. To mu ɗauka case ɗin da za mu kalla yanzu a wannan fefan, duk matakan nan an kiyaye su. Ta zo da gyaɗa wata rana ko aya, ta ba wa saurayin lokacin neman. Tana kallon shi, zai yaga leda ne ko shi gentleman ne zai kunce leda. In ya kunce leda ki ba shi maki 1, kin fara gano cewa wani is caring. In ya yaga ledan yana nuna miki cewa to shi fa a hankali dai za ki gane saura. Ina fata muna fahimta. So an zo an yi aure, duk ƙa'idojin an bi, amma akwai abin da ba a gaya wa juna ba lokacin nema. Shi baya iya bacci idan da wuta a ɗaki, ita kuma in an kashe wuta cikin duhu ba ta iya bacci.
So honeymoon ɗinsu, daga nan aka fara conflict, saboda ya kashe wuta. Ta ce, "A yaya?" Sai ta ce, "A ai ni ba na iya bacci da wuta." "Eh, ni kuma ba na iya bacci idan an kashe wuta." To tun daga ranan sai aka fara gano cewa akwai wasu bambance-bambance tsakaninsu. So mu ɗauka cewa rikicin aure kaman cuta ne. Za a iya samun cuta da 'yar ƙarama ce, za a sha magani, za a samu waraka insha Allahu. Amma akwai rikicin auren da yawanci yadda aka faro shi, inda za a shekara 20 ana tare, to ta wannan irin matsalolin su ne za su kai ga mutuwan auren, tunda abubuwan duk ba su canja ba. So abin da nake kallo a nan shine, shi rashin jituwa tsakanin ma'aurata wani abu ne da yake kullum ana tare da shi. Babu mutumin da zai ce 100% wajen halayya yadda yake son mace haka ya samu wadda ya aura, kuma ba wadda za ta ce ita yadda dole dai sai wani lokaci sai an ɗan samu matsala. So ashe a samu rashin jituwa wadda za a iya managing abu ne da yake ya zama kusan wajibi, kullum sai an same su a aure. To amma me ne yake faruwa tun farko? Kamar yadda Sheikh Aliyu ya faɗa, kowa ya shirya cewa bai auri perfect ba. Ka sa cewa za a disappointing ɗinka, to zai sa in ka samu disappointment ɗin, dama an gaya ma cewa za ka samu disappointment. Shine ka shirya adjustment. Menene marital adjustment? Shine wani tanadi kai wa kanka na cewa ka yi auren nan sai mutuwa ce za ta raba ku. So duk abin da ake buƙata na kai na ɗabi'unka ka canja don auren ya wanzu, kai ka shirya haka. Ke ma a ranki kin shirya cewa duk abin da za ki yi na ɗabi'anki, na halayyanki wanda kika girma a kai, yanzu kin zama mai aure kuma kin shirya cewa za ki canja wannan ɗabi'un, shine adjustment. So insha Allahu adjustment zai kai ga stability. Stability, duk auren da aka yi shekara ba a fara kai ƙara ba, za mu ce akwai alamu na stability. Amma in bayan wata 3 aka fara kai ƙara, to an fara samun rashin stability. Shi kuma stability yana shafan satisfaction, yadda mutane suke ɗaukan abin ma'auratansu. So ba zai yiwu a kauce ba kamar yadda na faɗa, amma kowa da irin yadda yake tafiyar da shi. Akwai abin da yake faruwa a wani gida wanda yake kai ga sai an kira wasu sun zo sun yi sulhu, amma watakila fiye da haka yana iya faruwa a wani gida, alhali tsakaninsu suke iya magance abin. So in an zo nan za mu iya cewa kowa da irin yadda suke kallon matsalan. Akwai matsalan da a wani gida babba ce, amma a wani gida kuma wannan ba matsala ba ce. Misali a irin wannan shine za mu samu halaye na zafin rai. A samu ɗaya ɗabi'unsa dama tun halittarsa shi mai zafin rai ne. So idan mace ta samu kanta a hannun namiji wanda yake da zafi, me ta shirya za ta yi? Tun da yanzu wanda za ki aura la'alla ba ki kula da zafin ransa ba, saboda lokacin da ake yin courtship, ana neman aure, shagwaba ta sa, wai kuna kiran soyayya, nakan ce shagwaba, shagwaba ta sa ba ma ganin illan juna. Sai da aka yi aure ne sannan sai mutum ya gane cewa kai, ashe wane yana da zafin rai, ai wane bai da haƙuri. Sannan da sauran abubuwan da za su iya zuwa su shafi zaman. So abin da nake kallo a nan, za mu iya raba rikice-rikicen aure wanda suke faruwa tsakanin ma'aurata a mataki kamar haka. Akwai matsaloli da manya-manya ne, sun shafi addini. Misali, abin da ya shafi aƙida ko ya shafi tauhidi, in irin wannan matsalar ta faru tsakanin miji da wanda yake aure, ba za a ɗauke shi cewa ƙaramin abu ba ne. Misali, shi ahali sunna ne, shi mai riƙo da addini ne, ko kuma ita ahali sunna ce mai riƙo da addini, sai ta auri ko sai ya auri wani wanda ba mai irin wannan halin ba, wanda matsalar ta shafi aƙida. To wannan yana za mu iya kallon sa a mataki na ɗaya. Matsalolin da ake zuwa sulhu a kansu la'alla sun shafi addini. Misali, idan kin kai mata ta kai ƙaran miji akan rashin sallah ne, ba za mu kalli rashin sallah a matsayin ƙaramar matsala da za a ce ai wannan ba ta da haƙuri ba. So ina so mu kalli matsalolin a bisa haka.
Akwai matsalolin da ina kallon su siyasar gida ne. Me nake nufi da siyasar gida? Ina nufi kullum sai wani ya yadda wani ya mulke shi. Shari'a ta sanya maza su ne masu kula da mata kuma su ne shugabanni a kansu. To shin matar da ka aura, irin matan da ita dama a ɗabi'unta da iliminta na addini wadda za ta yadda a dominating ɗinta ne, ko kuma a'a, ita dama ba za ta yadda a dominating ɗinta ba? Wanda ta yadda a dominating ɗinta, misali, ita ce za ta yadda in an ce za a ƙara kishiya. Dama ita bata ɗauka cewa ita kamar tana da wani dominance a gidan ne da ran da aka ce za a ƙara kishiya za ta ce gidan zai ƙone ba, misali kenan. So a cikin damuwoyin gidan za a iya samun control of power. Shi ya yadda misali, dan ana samun wani salo wani lokaci ita ta zama ita ce dominant, shi mijin sai ya zama submissive, wato mai miƙa wuya. In an zo ga yadda yake so a yi abu, amma don a zauna lafiya in ta ce ba ta so, shi sai yadda sai a bi haka. Ko kuma a'a, yadda aka saba kuma shi ya fi dacewa shine mai gida yadda yake so din, ita ba haka take so ba, amma sai ta bi yadda yake so don a samu maslaha. So wannan duk shine it has to do with power, waye yake control, waye yadda kuma a controlling ɗinsa. Sai damuwoyi wanda sun shafi al'adunmu ne da zamantakewanmu. Misali, akwai abubuwa da muka riƙa a aure, ko dai maza ne suka riƙe su ko kuma mata ne suka riƙe su. Kamar misali, matsalan extended family. Za ku zauna a gida ne tare da mahaifiyar mijin, ko a'a, za ku zauna tare da wasu sashen 'yan uwan miji ne. Wannan is a socio-cultural factor wanda matsalar da zai haifar ba dole ne tsakanin miji directly ba ne, don yanzu kuna da mutum na uku a tsakaninku. Ga ki da shi, matsalar ba taku ku kaɗai ba ce, akan dafa abinci ko kuma akan abubuwan da mahaifiyarsa take faɗa ne. So wannan zan sanya su a cikin under socio-cultural factors. Sannan sai matsala ta gaba wanda yake shafan zamantakewa shine tattalin arzikin gida, musamman a irin yanzu da halin da muke ciki. Idan namiji yana cikin wadata, yana iya jure abubuwa da yawa, saboda kullum baka cikin kuncin cewa kuɗi babu, kaza, abun buƙata babu. Amma a irin yanzu misali, ku kwatanta yaya namiji zai ji idan misali arrears ba su zo ba, salary bai zo ba, ba a yi wannan ba, sai ya zo gida sai a yi mar wani hali wanda inda yana cikin wadata da wannan halin ba zai same shi ba. So kuma su ma iyaye mata wayanda suke wani abu wanda yake shagaltar da su, rikicinsu baya ɗorewa kamar waɗanda kullum suna zaune ne haka kawai. Nakan yi misali da wanda misali tana aiki ko tana sana'a ko tana karatu, tana da wani abu da yanzu yake shagaltar da ita, ba dole ne ta tsaya tana kallon wani abu da aka yi a matsayin babban abu ba yanzu, saboda misali tana digiri yanzu a GSU ko tana Kashere, kuma tana sa rai cewa matsalan da suke samu da mai gida za a iya fita idan dai har ta samu ta gama digiri ɗinta. Ai dama zuwa digiri ɗin ma yana cikin dalilin matsalar. To wannan sai tana jure wannan. To amma idan tana zaune ba ta sana'a, ba ta karatu, kuma ita ba ma'aikaciyar gwamnati ba ce, to la'alla wani abu da za a mata wanda bai taka kara ya karya ba zai zauna zai ta maimaita kanshi, zai zama damuwa. Sannan za a iya samun medical problem kamar yadda malam ya lissafo. An yi aure, kullum abin da ake iya faɗa abin da shari'a ta yadda a faɗa ne, dole wani abin ba za a iya faɗa ba. Ba yadda za a yi gun neman aure namiji ya ce wa matar, "Ai ni ina yawun bacci." Ba yadda za a yi ta ce, "To ni fa ina da matsalan fitsarin kwance." Sai an zo. To wayannan medical problems ɗin, kamar yadda malam ya lissafo su kusan guda 10 ɗin nan, duka suna cikin abin da dama da ba a hango su ba, sai an zo an zauna ne sai a zo a fara samun matsala. Sai na gaba psychological ne. Wannan matsalar ita ce ta fi yawa. Shine a wani paper can da muka yi a baya, mun yi ƙoƙarin mu kasa maza kashi huɗu. To in an raba maza kashi huɗu ko mata kashi huɗu, wane ne naki ko wace ce taka? Misali, akwai namijin da ake kira sanguine.
Ina maganan personality ne, wato yadda ɗan adam Allah ya yi ɗabi'arsa, ba wai da gangan yake yin abun ba, shi halittarsa ce haka. Sanguine shine mutum mai zafin rai wanda amma baya riƙo duk abin da aka yi, kuma shi bai da sirri, zai faɗi maganan, zai yi faɗa ko a mace ko a namiji. Amma akwai choleric. Waye choleric? Shine mutum mai zafin rai amma wanda yake riƙo. In ka mishi laifi, zai yiwu a shekara guda ko da abubuwa sun faru wanda zai sa kaman ai dafin ya warke, amma ba zai manta ba, su ba sa yafiya. Sai phlegmatic. Phlegmatic wasu mutane ne wanda su naturally haka Allah ya yi su, ba sa nishaɗi, ba sa annashuwa da raha. Misali, ko an zo an yi abin dariya a cikin mutane, akwai wanda shi fuskansa kullum kamar ya is sad ne. To misali, sai ka auri irin wannan, sai ke kika auri irin wannan. So yanzu wani shiri, wani tanadi za ka yi tunda auren an riga an yi? Shine abin da nake nufi da psychological factor. Sannan sai na ƙarshe, melancholic. Melancholic, kalman tana nufin sadness ne. Shine shi bai ga wani abun duniya da za a ce wai har mutum yana wani fara'a ko yana annashuwa har ya fi phlegmatic. Phlegmatic shi magana ne baya so, ba dole ne ya shiga abin da bai dame shi ba. Amma shi melancholic kullum cikin ɓaci, fuskansa kamar fuskan shanu ne. To idan mutum ya samu kanshi da irin wannan mijin, ke kuma Allah ya yi ki mai son raha ne da barkwanci, kin ga abu a waya kina so a yi raha, watakila ruwa ya tafasa, sai na ce ki je ki cire. Da ta cire hitan, sai ta cire hitan a bokiti, sai ta ɗora a kan kafet, amma yana jone. Ni ne lokacin magana in koda ban yi maganan daidai da yadda yarinyan, ban sa giyan da yarinyan za ta ɗauka ba. Sai na biyu, gender. In za ka yi magana da mutum, ka tuna cewa idan mace ce, to akwai giyan da sai ka sa a wa mace sannan za ta fahimce ka. To haka idan miji ya zo zai yi magana, dole sai ya tuno wa'annan giyoyin. Haka ma mata, ita ma sai ta tuno wannan giyoyin. Sauran akwai level of education, tana da ilimi ko ba ta da ilimi. To da ka zo sai ka ta zaɓi giyan da za ka sa, don yadda mutum yake fahimtar magana, la'alla gwargwadon iliminsa, gwargwadon yadda yake fahimtar magana. Na gaba, watakila za a iya samun emotion, halin farin ciki mutum yake ciki lokacin ko baƙin ciki. Idan mutum yana cikin farin ciki, za ka iya gaya mar wani abu wanda ya kai ya ɓata mishi rai, sai ya yi dariya ya ce, "Haba, ba komai." Ran da ya fita sai akwai arrears na salary wata 6, bai ma san da su ba, kawai sai ga alert. Yana shigowa sai kika ce, "Baki yi girki ba, dan me? Ai da zan fita, da zaka fita ina ma magana, baka ma kula ni ba ka fita, ni ban yi girkin ba." Sai ya yi dariya ya ce, "To rufe ɗakin, mu tafi Aroma, kaza za a siyo, ko mu tafi Alkasuya." Understand? So amma idan da ranan ya je ATM ɗin ya makale a katin, ya fito sai mashin ya yi faci ko sai mota ta yi faci, yana dawowa sai samu baki girki ba. Yanzu yadda yake kallon matsalan, abu ɗaya the same thing kika faɗa, "Ban yi girki ba, ai da nake ma magana baka kula ni ba." Yanzu reaction ɗinsa tunda yana cikin ɓacin rai ya bambanta da reaction ɗinsa idan yana cikin farin ciki. To ashe idan ka zo za ka yi magana da mutum, ka lalubo wannan giyan. Ina ba wa ɗalibai na wani misali a class. Mutumin ƙauye ne za ka yi magana da shi, to sai ka nemo giyan ka canja ta cewa mutumin ƙauye ne. A'a, mai ɗan birni ne, sai ka canja. To ga misali, wani ne ya je gida yana talla, sai matan gidan tana shouting, "Go back," ya koma baya, "Go back." To shi kuma, sorry, ɗan ƙauye ne, bai sai yi karatu ba, sai ya ɗauka tana cewa gwaiba yake siyarwa, sai yana ce mata, "A'a, ba gwaiba ba ce, ɗata ne." Ashe akwai kare a gidan, kuma ta ga gate a buɗe. Saboda haka da karen ya taso ne mutumin ya gane cewa fa ba gwaiba take cewa ba, go back take cewa. So ashe mai gida ya tuno da wa'annan, ba zan giyoyin suna da yawa, kawai dai ku tuna communication a cikin maganan aure. In za a samu muhimmanci, a samu fahimta na communication, to za mu ce rikici da yawa na ma'aurata zai wannan. Sai sexual incompatibility. Malam ya yi ɗan ambaci wasu abubuwa wanda sun shafi iya biya wa juna buƙata ne. Wannan yana cikin abin da kullum idan an je sulhu akan maimaita irin wannan. So yanzu ina so mu kalli matsalolin ma'aurata daga hanya guda biyu.
Shine mu kalle su intrinsic da kuma extrinsic. Intrinsic na nufin matsalar da take daga cikin gida. Extrinsic tana nufin matsalar da take daga waje. Wa'yanne matsaloli ne na cikin gida? Duk matsalar da ke da mai gida ne kawai ta shafa. Ɗabi'unki ne, ɗabi'unsa ne, yadda yake communication ne, damuwan da kawai ta tsaya tsakaninku, su ne intrinsic. Ba sai na yi ta lissafo misalansu ba. Kawai duk matsalar da ko da ta shafi kuɗi ne, ko ta shafi mu'amala, ko ta shafi meye, in dai tsakaninki ko tsakaninka da uwar gida ne, tsakaninku ne biyu kawai abin ya shafa, sunansa intrinsic. Ya fi ɗan sauƙi a magance su akan waɗanda suke extrinsic. Me extrinsic? Su ne matsalolin da sun shafi mutum na uku. Misali, mahaifiyar miji na ciki, tunda yawanci ma dangin miji aka fi zuwa a samu. So duk wanda zan ba da misali da su zai zama dangin miji ne, yar miji ne, abokin miji ne da sauransu. To za mu ce matsalar ta fi zama mai matsala akan tsakaninki da shi kawai. Kuna rikici akan baki dafa abinci ba, ke da shi ne, gida ɗaya kuke. Amma idan da mahaifiyarsa ne, in an dafa abincin ita za a bawa, to matsalar yanzu ta fi girma. So ina fata mai sauraro ko mai kallo zai kalli kullum idan matsala ta taso, ka fara auna yaya kiman matsalar take. Intrinsic ne, to shikenan, wannan da siyasa da rarrashi da sauransu za a iya maganin su. Amma wanda suka shafi extrinsic sun fi wahalan, tunda yanzu haƙƙin ba naku ku kaɗai ba ne. Ko an kai tsakaninku kun yi sulhu, dole kuma akwai ɓacin ran mahaifiyarsa wanda ba dole ne ita ta yadda da wannan ba. Sannan mu dinga kallon matsaloli kamar misalin da na yi ɗazu akan akwai matsalolin da ƙanana ne, su ne trivial. Me trivial? Matsaloli ne zan iya cewa kamar mu raba su alkaba'ir da asaga'ir. Akwai matsalolin da suke faruwa tsakanin ma'aurata, ƙananan matsala ne. Misali, malam wane ya kai ƙaran matan shi. Me dalilin ƙaran? Tana matsa makilin daga sama ne ba daga ƙasa ba. Sirkinka da wanda za su muku sulhu za su ɗauke ka cewa kai sakarai ne, saboda wannan ba abin da duk wani namiji, responsible miji, yake taɓa kai ƙaran mai ɗakinsa ba ne. So ina so ku tuno duk irin wannan matsalolin. Duk matsalar da bata shafi addini ba, bata shafi mutunci ba, bata shafi manya-manyan abubuwa ba, a'a zuba ruwa a buta, a'a waye, to za mu sa su a cikin rikicin aure, ƙananan matsaloli ne. Amma wa'anne ne manya? Su ne tremendous. Wancan trivial can be forgiven, can be overlooked, but these are tremendous. Tremendous are very serious issues. Me ne misalin very serious issues? Shine na muku misali da abin da ya shafi addini, aƙida, iyaye. E, kai a ɗabi'unta ka jure abubuwa da yawa, amma yadda take wa mahaifiyarka da yadda kai kake wa mahaifinta shi yake jawo muku rikici. To sai mu ce this is tremendous, ma'ana wannan babbar matsala ce. Idan an samu rikici, mu kalli suwaye masu ruwa da tsaki a rikicin aure. Asali mutum biyu ne abin ya shafa. Duk mutum na uku da zai zo sunansa third party. To mu a matsayinmu na wanda za su yi aure ko kuma muke da aure, mu dinga lura wace dama muka ba wa mutum na uku ya shigo cikin aurenmu. Me yasa na ce mu muke ba da daman? Kai ne namiji, kullum kake iya zuwa ka sami 'yan uwanka sai ku dinga tattauna complaint ɗinka da matarka. So kullum abin da zai faru shine zai yiwu kai ka yafe, ka yi haƙuri, amma abin da ka faɗa wa iyayenka da matarka take ma su ba za su yafe ba. So abin da za ka kiyaye na farko shine ka kiyaye sanya mutum na uku cikin aurenku, in dai ba an samu matsala wadda take buƙatan dole sai mutum na uku ya shigo ba. Ke ma ki yi ƙoƙari ki yi wa kanki biɗa training, ki yi discipline ɗin kanki da cewa ba kowace matsala ne za ki je ki zauna Ƙannenki ki gaya musu, yayunki ki gaya musu, iyayenki, saboda abin da yake faruwa, la'alla matsalan bata kai ga kun rabu ba, ke kun zo kun sasanta, su kuma kin bar su da wannan tabon na cewa kullum suka ga sirkinsu suna kallon shi, wanki ne yake kallon mijinki akan cewa ga wannan mara mutuncin, ai wancan ranar ta zo ta ce ai ya mata kaza. Shi ke kin yafe tsakaninki da Allah. In fact, ko da an samu yaji, nakan ce duk ran da aka yi yaji, in za a koma ana so a kyautata wa juna, la'alla sai ya tsaya wajen mai nama sai ya saya miki kaza. Ba abin da yake nuna cewa an yi sulhu da kyau in dai ranar ba kina period ba, sai an yi sex, dole sai an sadu. Shi yake nuna cewa eh, sulhun ku da aka je aka yi a gida, kun dawo gida kuna cewa to ba ke bace ta Allah, to ba kai bane, ai kai ka jawo, da hakan ma ba zai faru ba. Amma me tasirin abubuwan da kika je kika faɗa wanda ya taɓa mutuncinsa, wanda kin faɗa ne lokacin kina cikin fushi? Me tasirin abubuwan da ka faɗa wa 'yan uwanka wanda ya taɓa mutuncinta, da ba su santa da wannan abun ba, duk abin da suka sani game da ita daga bakinka suka ji? So su waye third parties ɗin ko su waye parties ɗin? Number one, miji da mata za mu kira su primary party. Waye primary party? Wanda rikici ya shafa. So primary party mutum biyu ne kawai. Waye secondary party? Su ne duk dangin mijin da suka zo suna goyon bayan miji akan matar shi, ko kuma dangin mata da suke goyon bayan 'yarsu ko 'yar uwarsu akan mijinta. Su ne wane? Secondary party. Wani role suke iya playing? Suna iya aiki mai kyau a gun sasanta auren, amma la'alla suna iya yin mummunan, su taka mummunan rawa a gun auren. Misali, kin sa ƙawarki ita ce secondary party ɗinki, da rikici ya faru tsakaninki da mijinki sai kika gaya mata, ai wani ya min kaza, ai wani ya min kaza, alhali ita ba ta da aure. Da ta zo sai tana baki munanan shawara, ai wallahi wance ni daga ganin wani mishkili ne, inda ni ne wallahi da ba haka zan yi da shi ba. Sai ta baki wani shawara. La'alla mu ɗauka cewa ita tsakaninta da Allah ma ta faɗi shawaran, ba wai ta yi don auren ya mutu ba ne. Kina da illa. Kai ma the same thing, sai ka je ka zauna da abokinka, kuma wataƙila a gun zaɓen abokin ba ka yi la'akari da tunaninsa, nisan hankalinsa game da maganar aure ba, shi kansa ya san siyasan aure da sauransu, sai ka gaya mishi. Da ya tashi zai faɗi magana, maimakon ya danne ka akan wani shawara da kake so ka yi ko ya baka mafita wadda za ta zama maslaha, kawai sai ya baka wata shawara mummuna, ai kawai ka sake ta, ai kawai wane ka ƙara aure. Ha, matsalar da akwai wani mafita banda wa'annan options guda biyun da ya faɗa. Matsalan ba ƙarin aure ne zai solving ɗinta ba, ba kuma sakinta ne zai yi ba. To kuma kai sai ka bi wannan maganan. Kun ga secondary party ya playing mummunan role. Sai shadow party. Idan an yi rikici, su waye shadow party? Mutane ne muhimmai a cikin rayuwar aure wanda ba dole ne sun fito sun nuna muku cewa suna goyon bayan wani ko wata ba. Misali, idan a gidan haya ne, ko abokinka zai iya zama shadow party. Shi da gaske bai fito ya nuna cewa yana kushe matar ko yana yabonka ba, amma dai ɗayan biyu dai yana goyon bayan ɗaya. So sai mu ce shi wancan bambancinsa da secondary party shine secondary party ya fito ya nuna inda yake, amma shi shadow party watakila mai gidan hayan ku ne, kuna gidan haya ne, to hajiya ko baba mai gidan hayan dama tana da jika wadda bata yi aure ba, kuma kai sai ka sanya ta ta shigo cikin auren. Shikenan, in za ta faɗi magana tsakaninka da Allah, za ta yabi matanka, ta nuna wa matanka cewa ba haka ake rayuwa ba, kai ta nuna ma kai ma ba haka ake ba, sai ta muku maslaha. Ko kuma za ta dinga nunawa a kan idon matarka a ita ba ruwanta, amma daga ka shiga ɗaki sai ta dinga cewa ɗan nan ai akwai abin ma da ake yi, ni babba ce ba zan fito in sa baki ba. Sai a ce ai babba na sa baki, amma ni yadda ake da abinci ma a gidan nan ni ba daɗin shi nake ji ba. Don Allah, wannan maganan tana yi don ta nuna cewa maslaha ne, ba tana sa ma wani abu wanda zai sa, amma kai ka ba da dama. Hausa people sai wai sai bango ya tsage, har kulɓa ma ba kadangaru ba za su shiga. So sai na gaba, conflict entrepreneurs. Waye conflict entrepreneur?
Su ne dillalan aure. Wannan ƙawar da bata sami yin aure ba, ita ba gaskiya dama tana son mijinki. Saboda haka da kika zo kina ta nuna rikicin ku ya ƙi ƙarewa har ya kai ga kunnenta, shikenan sai ta zo ta yi wani abu tunda ita za ta ribantu da mutuwan aurenki, ta ta ziga ki, ta ta gaya miki abubuwa. Ita sai mu ce she is a conflict entrepreneur. So sai style, wato salo. Idan kun tafi gidaje da wanda musamman wanda ba su yi aure ba, ku riƙa kallo, kuna ɗaukan izina, darasi daga ma'aurata, musamman idan akwai wanda suka manyanta. Mu sa su su zama role model gwargwadon yadda muka fahimci cewa sun fahimci addini da kuma rayuwar aure. Misali, wasu suna yin salon da ake kira complementary. Me complementary? Kin ga su baba wane da mijinta ko wance da matar shi, idan sun zo suna rikici, idan ɗaya ya hau to ɗayan yana sauka ne. To duk inda aka samu rikici, ɗaya ya hau yana mita, kamar mijin yana mita, yana maganganu masu zafi, ita matan sai shi yana nagging, shine mita, ita kuma tana placating. Placating shine rarrashi. Ya zo yana ta ashar, yana ta ya yi minti 30 yana maimaita magana ɗaya. To ita kuma matan sai tana, "Allah sarki babansu, kai ma ka sani dai ba da gangan aka yi wannan abun ba." Sai tana ta yin 11 to 1. Menene 11 to 1? 11 to 1 shine ka faɗa wa mutumin da kake so ka gyara shi akan wani abu guda abu 11 kafin ka gaya mishi guda ɗaya na kuskure. Ba dole sai sun kai 11 ba, kamar karin magana ne. In an ce 11 to 1 principle, ana nufin kina so ki gyara mutum akan wani ɗabi'a, kana so ka gyara ta akan wani ɗabi'a. To in ka zo gun shimfiɗan gyaran, ba za ka fara da mummunan hali ba, sai ka gaya mata abu guda 11 da ta yi masu kyau kafin ka sa guda ɗaya wanda yake ana so a yi gyara a kai. Shi miji zai ce, "Wance, na yi nasara da Allah ya sa ke ce uwar 'ya'yana. Kin ga irin courtship da muka yi, ki tuna fa tun muna makaranta kaza ko tun muna GSU ko tuna muna waye, duk aka kawo nan tarihin. Kin ga kina mutunta iyayena, iyayena ko a bayan idonki suna nuna mutuncinki, suna nuna cewa lalle na yi sa'an aure." Sai ya lissafo mata abu guda 11 kafin sai ya zo ya gaya mata cewa, "Amma kin ga aljannan nan fa tana ƙasan ƙafana, zan ɗaga, zan ɗaga." Ta ce, "A'a honey, kar ka kar ka, zan danne kai, kar ka danne." Sai ya faɗi guda ɗaya wanda yake so ta gyara. To ita ma the same thing, in ta zo za ta gyara. So idan ana yin 11 to 1, za a samu complementary, shine yayin da ɗaya ya taso, ɗaya zai daure. Ina ba da wani misali. Layyan nan da ta wuce, an siyo wani rago a wani gida, zai yiwu gidanku ne ma. Sai da aka zo da baban da ma mai gida zai ɗaura ragon, sai ya ce wannan ragon yana tunkuri. Sai da ragon ya yi sati a gidan ba wanda ya tunkura. Me yasa bai tunkuri kowa ba? Ka shirya zama da rago mai tunkuri, shikenan. Ba an gaya mun cewa yana tunkuri ba? To shikenan, in za ta samar dusa, sai ta samu sanda mai tsayi, sai ta tura bahun wannan ɗin kwangirin dusan gun ciyawa har sai da ya yi sati. Don ka san halin mutum, ka kuma sha maganin zama da shi. To in mun zo nan a complementary, nakan ce duk mata su sa wa ransu duk mazan duniya suna da wani hali iri ɗaya. Inda za ku je ku yi conference, kowa ta lissafo, kowa sai ta lissafo wannan halin ɗaya ko biyu ko uku. Me yasa to kowa bata fito ta ɗau loudspeaker ta je makwabta tana ta faɗa ba? Shine kowa tana managing wannan halin ne. Su ma maza, a samu masu aure mutum 100, akwai halin mata da ɗaya, biyu, uku, sai an ce duk mazan inda za su cika questionnaire sai kowa ya ambaci wannan halayen. To me yasa kuma kowa yake zaune da matan shi ba a ji su sun je majalisa suna hiran matarsu ba? Shine kowa yana managing nashi ne. So haka za a samu complementary. Yana fara faɗa, sai ki tuna cewa yau zakin ne ya motsa. Kaman 'yan wrestling ne. 'Yan wrestling, kafin a fara wrestling kana da dama, ana kiran abun wai bragging right. Bragging right shine kana da 'yancin ka zo ka cika baki. John Cena zai fito ya ce, "Ai ni a wrestling arena ɗin nan kowa sai na karya kashinsa."
Duk wanda ma ya isa ma ka yi, an baka dama. To ke ma in ya zo yana yi, ki tuna cewa is his bragging right. Kowane namiji yana da bragging right. Ya zo yana ta mita, ba na ce kaza ba, ba na ce kaza ba, kawai sai ta yi shiru. Idan yin shirun zai ce ba kya kula shi, to ki dinga ɗan jefa kalman placating: lallai kuskure ne, a yi haƙuri dai. To amma idan shi ya taso, dama shi is a hunter, is domineering. Do kalman domineering na nufin shi Allah ya halicce shi don ya zama shugaba, ya controlling kowa ne. In kika ce ke ma za ki fito da naki little dominion din, his dominion will swallow and overcome your dominion, kuma somebody will suffer, ke ce. So amma in an yi rashin sa'a, kai kuma kai ne you are submissive, the wife is domineering, nan ma a yi complementary. In ita ta taso tana mita, don kar ka faɗi wani magana ta zo ta faɗi wani kalma mummuna, in ka isa ɗan wance da wance, ga takarda da biro. To don kar a kai ga wannan matsayin, sai kai ka ta kawo kalmomi masu kyau, don ba a so a kai ga ɗaya matakin. Parallel shine na biyu. Na faɗi complementary, parallel shine, ai baka isa ba mala, yadda ka yi wa alkali liman haka zaka mun. Parallel shine kuna hannun riga, ke kin yi gabar, shi ya yi yamma, ita ta yi gabar, kai ka yi yamma, ba kwa zaunawa ku tattauna, kuma akwai matsalan, sai ku ɗauka cewa in ba a tattauna ba ai matsalan za ta mutu da kanta. Symmetrical shine rikicin da kuke yi iri ɗaya. In yayi ihu, ita ma ta yi ihu. In yayi ashar, ita ma ta yi ashar. Nan ba za a samu maslaha ba. Sai na huɗu shine problem solving, shine inda za a zauna. Dama a cikin five love languages akwai quality time. Ku zauna ku tattauna: eh, wani dalla ina neman izinin magana da kai, menene? Sai ki 11 to 1, a faɗi abinsa guda 11 kafin a gaya mar guda ɗaya da ya yi na kuskure. So idan an yi wannan, insha Allah za a samu mafita. Mu je effect or outcome of marital conflict. Me ne tasirin rikice-rikicen nan idan ba a magance su ba? Yana shafan 'ya'ya. Mummunan abu ne yaranku su taso da sanin cewa mama da baba in suna rikici mu ma muna iya sani. So in dai za mu iya controlling kanmu, ba yadda za a yi mu yadda yaranmu su san cewa muna rikici, saboda yana shafan yadda yaran za su girma. La'alla yara su girma da tausayin mahaifiyarsu, su ɗauka cewa mahaifinsu mugun mutum ne. La'alla su girma da tsanan mamansu don yadda take yi wa baban. To wanne ne yake da kyau duka? Inda suka rena mahaifiya ko kuma inda suka rena mahaifi? So me za mu kaucewa shine ba dama mu yadda ya in ma za mu yi, ba sun tafi school ba, yan GSU sun tafi, yan nursery duk an tafi, wayannan kuma su ba dole ne su san abun ba, sai ki sa ki bar shi a falo, ki ba shi toy, abun wasa, ku shiga ɗaki ku je ku yi complementary ko ku yi symmetrical ɗinku. Muna so rikicin ya tsaya a kanku, saboda yana shafan personality ɗin yaran. Duk yaran da suka yi shekara 5 suna kallon ana faɗa mama da baba, wallahi yana shafan rayuwarsu nan gaba. So sai mu kiyaye wannan. Economic consequence, rikicin yana iya jawo abin da ya shafi tattalin arziki, yana iya shafan happiness ɗinmu. A ce mata da yawa suna da depression. Me depression? Tattalin arziki ya zo, shinkafa ta gagara, abubuwa sun yi tsauri, sannan kuma gashi yadda yake miki ɗin ki ba kya jin daɗi. In kin je asibiti sai a ga alamun depression. Haka kawai sai ki zauna ba kya son shiga mutane, kowa kawai kin tsane shi. Blood pressure ɗinki ya hau, kullum zuciyanki tana bugawa. Idan ƙarfe 11 ta yi, 12, sai baccinki ya ƙare, sai ki zauna ki ta tunani. Kuma duk wanda irin wannan abin ya faru, ba ka tuna abu mai kyau, ba za ki ta tuna lokacin da aka yi kaza aka ji daɗi ba. Kullum mummunan tunani za ka yi ta kawowa. To sai mu tsara wannan, saboda ashe rikicin gida yana shafan health, yana shafan kiwon lafiya, ta yadda zai iya shafan hawan jini da sauransu. Me ne mafita? Mu kauce wa matsalolin da suke faruwa tun neman aure. Kar mu yi wa junan mu gina aurenmu a kan ƙarya da yaudara. Mu auri mutum saboda mun ji addininsa da komai nasa da addini ya tanada ya mana, amma kar mu ji cewa za mu gina mutum akan wata ƙarya.
Wanda ƙaryan daga ƙarshe mutum zai zo ya gane ya yi ƙaryan ilimi, ya yi ƙaryan kuɗi, ya iso ya ta ga cewa ba haka ba ne. So shine rikicin da zai faru tun kafin auren. Go for marital counseling. Irin wayannan tarurrukan a yawaita su, ba ma wai sai ga manya kamar iyayenmu da suke nan ba, hatta 'yan secondary, 'yan SS1, mu je mu kai musu program irin na premarital counseling, don zai taimake su gun zaɓen waɗanda ya kamata su zaɓa a matsayin samari, ba irin yadda muke gani suna tsayuwa da classmates ɗinsu suna shagwaba ba. So in kun samu fefan, za ku ga abubuwan da na lissafo, amma dai MC malam zai ban dama in yi magana akan five love languages. Su ne abin solution na ƙarshe da na faɗa. Mene five love languages? Akwai wani marubuci, malamin psychology ne, sunansa Robert Greene. Ya zauna sai ya kalli ma'aurata, sai ya ce akwai wasu abubuwa guda biyar wanda kowa zai je ya kalli abokin aurensa, ko miji ko mata, sai ka gano wanne matarka take so, sai ka dinga aikatawa. Ke ma wanne mai gida yake so, sai ki dinga aikatawa. Ga sunan, su ne: number one, word of affirmation. Word of affirmation na nufin daɗaɗɗen kalmomi, yabo, jinjina, kalmomi masu daɗi. Sai na biyu, quality time, shine wannan muhimmin lokaci da ake ba wa juna, sauraron juna, kula da juna ta hanyar ba wa juna time, shine quality time. Na uku shine gift, kyautayi, a yi wa juna kyauta. Na huɗu, act of service, taya juna ayyuka wanda ga al'ada ba ayyukanka ba ne. Ki mishi wanki, ya taya ki wanke-wanke da shara, sunansa act of service. Sannan na ƙarshe shine physical touch. Physical touch shine mai kallon ku a matsayin mata da miji yana iya ganin cewa akwai wani rata tsakaninku. Kullum kuka zauna, kuna zaune kujera daban, wannan yana kan three-seater, ke kuma kin tafi can, ke kina WhatsApp, shi kuma yana Instagram. So daga nan ana gane cewa akwai distance. So physical touch ba zai faru ba. Physical touch shine an zo za a fita, an yi rakiya, sai da aka yi hugging juna, sai da aka yi kiss, da aka dawo sai da aka yi hugging, sai da aka yi kiss. Sannan idan dai suna tare, ɗaya kansa yana kan cinyan ɗaya, yana nuna cewa still akwai satisfaction. So abin da nake nufi a nan a taƙaice shine mata ce za ta kalli mijinta, shin shi yabo yake so a mar da kuma physical touch? In yabo yake so, shikenan, sai ki je ki koyo kalmomi masu daɗi, jinjina, kirari ga maza. Allah ya ji kan Malama Zuwairiya, ba don ta rasu ba. Yauwa, tana har ta wata rana taɓa jin wasu baituttukanta da mai gidanta yake mata. To kowa sai ta je ta koyo baitin irin wannan kalmomin, tunda kin gane shi damuwansa a yabe shi ne. Kai, ai babansu wallahi mutum da wanda ni dai kam na yi sa'a wallahi, ka duba irin yadda Najeriya ta zama ɗin nan, amma wallahi yadda kake gwagwarmaya a kanmu, sai dai Allah ya saka. Wata rana har ki ambata haka a gaban abokansa ko ƴan uwansa su ji. So this is one of them. Tunda kin gano shi weakness ɗinsa, in ya kawo cefane a mar jinjina, to shikenan, sai ki je ki ta jinjina. Wataƙila physical touch ne, shi gaskiya yana son jiki, saboda haka in dai kuna tare baya so ki nisa da shi, shikenan, sai ki zo ki zama kulliya a jikin shi. So kai ma gogan kaji, sai kai ma ka je ka kalli nata, wanne take so. Yawancin mata suna kuka akan words of affirmation. Za su yi aiki, za su faɗi magana, amma ba ma jinjina. Kun san me matsalan nan kuma? Mu, we are not emotionally sensitive, mu maza. Mata, they are emotionally sensitive. To nan kai sai a zo a koya ma cewa mata, they are emotionally sensitive, wato suna damuwa da wannan yabon. Ta yi kitso, ka yaba. Ta zo ta cire ɗan kwali, tana cewa, "Kai wallahi kitson nan fa wallahi satinsa 3, amma ka gan shi har yanzu." Wallahi ba wani abu take nema ba. Tun da ta yi kitson ba ka yi comment a kan shi ba ne. Ƙunshi, ta dinga wani daga kafa tana cewa, "Kunshin nan wallahi kaman ba sati guda da yi ba." Wallahi appreciation suke nema. So tun da mun gano cewa mata suna son appreciation, kowane namiji sai je ya ƙara words of affirmation a cikin dictionary sa. In ka gano tana son physical touch, sai ka je ka bata physical touch. In mai son kyauta ce, Kana mata siyan, kana siya mata handset, an dinga nanatawa, ai wallahi babansu ne ya siyo min kaza, ta kira goggo, ta kira in anti tana, to ka gane cewa weakness ɗinta ita. So kowa zai je kalli nashi. So idan kun samu paper, za ku ga models ɗin conflict ɗin. Akwai competitive style, inda kowa yana so ya dominating ɗan uwansa. Akwai collaborative, eh, ka kawo in kawo, mu gane ina ne muka bambanta don a samu maslaha. Sannan avoidance. Avoidance shine kowa ya ki tsayawa ya fuskanci matsalar. Idan mun zo ƙarshe, wannan tambayoyin guda 32 ne. Abin da muke so mu auna a wajen shine kowace tambaya ɗaya za ki iya ba mai gidanki, if you are not married, 'yan bana 19 nan, sai ki ba mu ɗauka ki sa cewa to duka matan aure ne a nan, kai ma mu ɗauka cewa duk mazan aure ne. Tambaya ta ɗaya tana cewa communication, yaya tattaunawa tsakaninka da iyalinka ko da mai gidanki yake? In kin ba shi 0, ya nuna cewa gaskiya akwai matsala. In kin ba shi 5 marks, ya nuna cewa gaskiya kuna tattaunawa, kuma daga yau kin sa tattaunawa a cikin abu number one. Shine a cikin tambaya 32 sai na sa tattaunawa ta zama number one, ita ce muhimmiya. Number two, emotional sensitivity, damuwa da damuwar ɗan uwa. Don Allah in ka koma gida, kana iya daga ka kalli idonta ka gane cewa akwai abin da yake damunta? Idan haka ne, to zaka ba ta, zan baka 5 marks don kana da emotional sensitivity. Amma za ta zo, wallahi idonta sun yi ja, ko idonta sun fada, ko ta yi zufa, baka kalla ba bare ka yi magana ta ji daɗi, sai mu ce ta baka zero. So haka za a ta yi har sai an zo empathy, forgiveness, ya yake yafiya? In kun yi rikici, maki nawa za ki bashi akan yafewa? Marital secrecy, rufa wa juna asiri, baya zuwa ya tattauna matsalar ku da 'yan uwansa. Kina zuwa gidansu kika ji an ce ashe wance kaza ya faru, kin san shi ya je ya faɗa, to ki bashi maki daga zan ansa. Ba fatawa ba ne. So I am not a religious scholar standing here giving you religious verdicts on the questions you are going to ask me. I am just telling you something from experience. In ka kalli ilimin psychology, ilimin nafs, ana classifying mutane akan wasu halayya. To ba na so in zama judgmental, in ce kawai maza ne suke da hali kaza, mata ne suke da hali kaza. Amma abin da nake so mu lura da shi shine mu yadda cewa ɗabi'unmu da yadda muke reacting wa abubuwa sun bambanta. Amma dai akwai abubuwan da bisa goyo, bisa reno, an fi zaton cewa su wane za su fi hali kaza, su wane ba su da hali kaza. Yanzu na ambaci misali emotional sensitivity. So nawa muke ganin namiji yana kuka idan abu ya faru, amma so nawa muke ganin mata suna kuka? Wannan zai sa mu yadda cewa eh, maza da mata gun yadda muke reacting wa abu ya bambanta. So ashe akwai abin da za mu iya lissafowa, waye ne yake da ɗan wani sarauta a ran shi, inda zai yi laifi ya ɗan fi wahalan shi a ce shi ya fara ba da haƙuri. Nan za mu iya cewa maza ne. To amma waye kuma ya fi invalidation? Invalidation shine ka ƙi yadda da cewa abin da kai kuskure ne, wato kullum ka dinga raina laifinka. Abin da kai zai yiwu baka yadda laifi ba ne. To wanda bai yadda laifi ba ne, ina kake zaton zai zo ya ce a yi haƙuri? So da ba na so mu kai ga wannan, amma mu yadda akwai biological basis of behavior. Mene biological basis of behavior? Shine wallahi nature ne, akwai halayen da halitta ne. Ɗazu malam yana lecture ya ambaci wani abu, ya ce men are polygamous by nature. Idan mata sun yarda cewa shi fa namiji a halittansa haka Allah ya yi shi, to bari ɗan elaborating, bari baka misali. In an zo maganin egg production, ƙwan halitta, a farkon yarinya tana ciki, tun ba a haife ta ba, tana da ƙwai na wancan stage ɗin sun fi guda 1000. Kafin a haife ta jikinta yana absorbing wasu. Bayan an haife ta ta fara girma, jikinta za su ta degenerating. A lokacin da ta zo za ta fara menarche. Menarche shine fara cycle. Zai zama kamar guda 400 da wani abu ne ƙoyayenta, kuma kowane wata ɗaya za ta sake ƙwai guda ɗaya.
Saboda haka za mu ce in an zo wajen ƙwayan halitta, mata suna, Allah ya sa suna tattalin nasu, tunda a cikin shekarar da ta fara menarche har ran da za ta je menopause, daina al'ada, za a iya sanin kwai nawa ma ta yi. In dai ba tana da ciki ba, to za ta yi period. In dai ba ta sha wani abu da zai ga al'ada, za ta yi period. To za a iya irgawa lokacin da take cycle, tana shiga phases na rayuwa da yawa. One of them shine lokacin da take premenstrual syndrome, lokacin da take sa rai cewa za ta fara sabon cycle. Hormones da suke caccanjuwa a jikinta yana sa temper ta ya canja. Research ya nuna matan da suke kisan kai, ko su sa wa 'ya'yan kishiyoyinsu guba, ko su turo ɗa daga matattakala, ko su daɓa wa miji wuƙa, yawanci research ya nuna suna yin wannan abu lokacin da suke cikin irin wannan cycle ɗin ne. Wato wani behavior ne, ƙwaƙwalwa ne ake tura mata wani saƙo na ta yi abu, sai ta yi abun, sai kuma nadama ya zo. Misali, mai cewa in ka isa ka haifi don uwarka da ubanka, ka ban takarda. A lokacin under wannan control ne, kamar wani taɓuwa ne. Abin yana faruwa, me yake biyo baya? Regret ne. To kai sai ka sani cewa a cikin ɗabi'un mata ga nasu. So ashe in an ce namiji is polygamous, na ce mata suna 400 eggs. Science ya nuna cewa production na sperm daily ne. Kullum namiji yake producing sperm, sai dai ba dole ne sperm ɗin da aka producing ranan shi ake ejaculating ba. Yana taking time, akwai wasu process da suke sa maturity na sperm. So ashe in an ce halin maza akan abu kaza haka ne, za mu iya cewa eh, akwai halin mazan da ku mata ku yadda cewa dan yana neman aure ko ki sani cewa kawai this is nature. So kawai this is the good example I will give you. So maybe when we meet outside, I will give you more of this example. Malam mai nuna lokaci ya taso. Thank you very much. 0 zuwa 5. Marital adjustment, ya canja da rayuwarsa yadda yake da tun farkon aure zuwa yanzu, an samu improvement? In ba samu improvement ba, ki bashi 0. In ya canza, ki bashi 5. Self denial, zai siyo kaza, sai ki zo ki raba, sai ɗebi da yawa, sai ƙara miki shi inda ya san kina so shi. Self denial kenan, ka hana kanka. Tana ma haka, kai ma sai ka bata maki, in bata ma ka bata zero. Sai act of service, yana taya ki aiki, ya zo ya same ki, ga goyo, yaro na pampers, ga wanki, ga waye. Mata da a wannan kuna yin nan, kuna yin nan, nan ka multitasking, good. Wallahi dole mu baku maki 5 nan kan, amma baku na baku ma kawai maki 5. To amma ke kuma nawa za ki bashi? Maybe mu ci 1 ko 0. Sai appreciation, in baka yabo, minus 0 ma 0 in ka na yi kuma. Respect for spouse, parent, ya yake mutunta iyayenki? Ina ba da misali da sunan mahaifinki Garba. Tun ran da kuka yi aure bai ƙara ambatan Garba a inda kike ba, sai dai dinga cewa mai sunan baba. In Rabi'a sunan mahaifiyar, sai dinga cewa mai sunan baba. Ki ba shi maki 5. Yana kiran, yana maimaita waƙan Shata, "Garba ubanka alhajin Allah", ba shi zero. Tana nan, ka san sunan baban Garba, kuma kana maimaita "Garba bawan Allah". Ke ma the same thing, kai ma ka auna. Tana iya kiran Aisha a gabanka, ko tana cewa mai sunan mama, mai sunan baba? Kuna ji na, yan bana 20 ɗin nan? Yawwa. Sai validation, mutum ya yi laifi ya yadda cewa ya yi laifi. In kin kama shi da laifi yana cewa eh, to ba shi 5 marks, in baya yi, 0. Kai ma haka. Patience, loyalty, use of quality time, accepting responsibility, humility, kaskantar da kai, expression of concern, self-improvement, lack of pride, rashin jiji da kai, musamman mu maza, involving the spouse in decision making, yana baki duk abin da ya zo zai yana neman shawara, to ba shi maki 5. Good support from spouse, family. Sai na ƙarshe, number 32, ability to initiate sexual activity. A nan mu maza za mu samu 5-5 marks. Kullum mu muke fara yin wani abu da yake nuna cewa muna so a fafata. Su kullum mata da are passive. So nan mu za mu ba ku zero. Wa qalilun mahum, wanda ita ce take yin wani abu da yake nuna ko da indirectly ne.
Yana zaune yana laptop, yana waya a falo. Ita kuma lokacin tana son quality time da physical touch. Sai ta zo ta ce, "Baban su yau kan ba za ka yi bacci ba ne?" Tana miƙa kawai, is a message. So ku ba su, ka ba in ta yi wannan, ka ba ta 5 marks, ya nuna cewa tana sending wani message. Amma 99% of maza, idan an zauna ana tattaunawa, maza suna complain akan cewa yawancin mata, they are not proactive when it comes to sexual activity. Kaman ƙofa ce, sai ka ƙwanƙwasa sannan a ce ka shigo. In ba ƙwanƙwasa ba, ka kalli yamma, ta kalli gabar akan gado, ku yi wata ba ruwanta. Shine za mu ce sai mu ba su 0 ko 1 mark. So idan muka yi wannan tambayan, wanda ya samu 5 5 marks gaba ɗaya zai samu kusan 162 ko 60. Sai mu ce auren yadda kai ta gunka yake is excellent. Wanda ya samu from 125 har zuwa sama, sai mu ce is excellent. Wanda ya samu ƙasa da haka, very good. Wanda ya samu ƙasa da haka, fairly good. Wanda ya samu ƙasa da haka, bad. Wanda ya samu ƙasa da haka, very bad. Wanda ya samu ƙasa ƙasa da haka, very very poor, very bad. Sai an kira malamai da dokoro ya zo ya yi kasan addininka, saboda akwai matsala. So amfanin irin wannan tattaunawan ku shine premarital counseling is very good. Wani ya shiga aure, misali ina kallo daga iyayenmu a nan, akwai wanda take da shekara 25, akwai mai 30, su baba kan ma sun kai 40. So in aure wani profession ne, wanda ya shiga ciki ya daɗe a ciki yana da abin da zai gaya ma da kai ɗan bana, musamman wayannan 'yan bana 20 ɗin da yanzu ne ma aka fara kawo goron tambayan. So please listen to irin wayannan lectures ɗin. Kuma idan an yi a buga yanzu wannan, zan bar copy guda ɗaya gare ga masu organizers. Mun so mu ce ma za a yi projecting ne, amma dai nature ɗin activities ɗinmu ne, ayyuka suna mana yawa. Amma ku ɗauki abin da ake faɗa da muhimmanci, ku je ku ɗabbaƙa, musamman wannan tambaya 32 ɗin. Ina Anti Maryam? Na ba su a makaranta, na ce to kowa ta je ta ba wa mai gida ya cika, sai mu zo mu ga rating ɗin nawa mai gida zai miki, ke ma rating nawa za ki mishi. Na yi haka a school, mata staff ɗinmu da yawa sun ciccika. Kuma ko jiya na applying the same thing a wani class. Me abin yake nufi? Ya jawo hankalinka, akwai abin da da baka lura da shi. To a cikin zaka iya ƙarawa ma su fi 32, na baka copyright ɗin, ka je ka ƙara su zama 100 ma. Me ya kamata mu dinga kula da shi wanda ba ma kula da shi akan haƙƙin ma'aurata, wanda shi yake kawo mana rikici? To insha Allahu zai rage mana rikice-rikicen aure da yawan mutuwan aure, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da 'ya'yan hawu da kuma 'yan kalari. Duk auren da ya mutu yau, bayan shekara 15, in dai ba a samu kula da 'yar ba, to ta shiga wani matsayi. Duk auren da ya mutu yau, in yaron bai samu kulawa ba, akwai abin da muke kira maternal deprivation, shine rashin uwa. Rashin uwa yana haifar da abubuwa da yawa. Sai ya tsani kowa, tunda baba kawai ba kawai shi ya tsani kowa, kawai kowa ma kawai a fashe, kawai kowa ma ya rasa. So jama'a masu sauraron mu, Allah ya sa saƙon da muka ji a wayannan lectures ɗin da kuma saura za mu aikata su. Wassalam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.